Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mata a Yau. To, wannan shiri, masu kallon mu, shiri ne na musamman saboda yau muke cike shekara guda cikin yardar Allah da shirin Mata a Yau. Kuma muna ɗauke da abubuwa da yawa na ban sha'awa, na ban dariya. A kullum suna na Halima Ben Umar, kuma ina tare da 'yan uwana da za mu gabatar da shirin tare. Hafsa.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Aisha.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku.
To, Anti Binta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, kamar yadda muka ce, wannan shirin namu yau na musamman ne. Ko daga ganin teburin ma kun san akwai wani abu da ke faruwa. To, yau muka cika shekara guda cikin yardar Allah, wato a kwana a tashi.
Haka ne.
Ga sha mun yi shekara guda cikin yardar Allah. To, za mu yi duba a ɓangaren mu na jarida. Za mu yi duba da irin ci gaban da aka samu, ba na Mata a Yau kaɗai ba, a Najeriya. Wanda za mu duba cewan irin ci gaban da Najeriya ta samu ko kuma ci baya ko kuma ci gaban mai haƙar rijiya da Najeriya ta samu. Wanda dai kowa ya sani, mun san cewa Najeriya ita ce ake ce mata Giant of Africa, wanda ta fi kowane ƙasar Afirka girma. Kuma muna yin demokradiyya ne, wai muna demokradiyya ne a Najeriya. Amma kuma muna da ƙarancin wato tsaro. Akwai rashin tsaro ya mana katutu, tattalin arzikin Najeriya ya lalace, ga tashe-tashen hankula da sauransu. To, kuma a wannan gabar akwai abin da muke ce mishi NNPC, wanda Nigerian National Petroleum Company ko NNPC, wanda da dai mun santa gwamnati take yi wa aiki.
Haka ne.
To, 1 ga watan Julai da ya wuce, wato aka maida ta mai zaman kanta, wato ta zauna tana cin gashin kanta, wanda da mun duba akwai dokar da ta kafa ta 2021, amma kuma an kafa dokar tun 1977, waɗanda lokacin ma ku ba a ma haife ku ba, muku muna ma farko-farkon primary ai secondary aka kafa ta. Eh, to kun ga wajen kamar shekara 45 kenan da ya wuce. Kuma ita NNPC ta take managing, wato take kula da harkar mai, shiga da fito da shi da fitarwa. Sannan kuma Najeriya muna da refineries guda huɗu. To, amma duk da haka akwai kalubalai da yawa akan fetur da muke fama da shi, wanda akwai jaridar Daily Trust da ta magana, The Punch, wanda ta magana ta ce yanzu a Najeriya man fetur ya fara daga 170 lita ɗaya har zuwa 122 zuwa 125 a yanzu a cikin karnin da muke ciki kenan, wanda yana nuni cewar komai yanzu har hawa farashi ya karu.
Yanzu 180 ne ne?
Ai akwai daga 170 zuwa 225. Wani gurin zaki ga 170, wani da 80, wani 200 har da 25 dai, wanda dai na sani na ƙarshe da muka sha 122.
Ai Anti Halima, kamar ina ga akwai wurin da zaki ga Eh, kamar akwai gurin da ake ga suna sayarwa da tsada, wani guri kuma da araha.
da 20 da
Sai a ce idan baka son ka bi layi sosai ma
sai ka je ka sai mai tsadar. In kana son bin layi kuma sai ka bi layi. To, ban sani ba ko Anti Binta zaki duba mana ɓangaren, waye zai duba ɓangaren wato tattalin arzikin kasa, tunda mun riga mun yi magana tattalin arzikin kasan mu ya kusan rugujewa. To, wa zai duba mana economic wannan na kasa?
Gaskiya dai kamar tattauna da kika fara yi din haka ne, komai ya riga da ya zama na cewa yanzu gaskiya ya kusan taɓarɓarewa. Mutane rayuwa suke gaskiya cikin kunci da haƙuri. Saboda idan zaki duba ki gani, ƙasar gaba ɗayanta ta zama depressed. Mutanen da ke cikinta gaba ɗaya, yawancin mutane sun zama depressed. Idan kika ga mutum yana rayuwa yanzu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi a Najeriya, to gaskiya dai a cikin mutane kaso 100, kaso wurin 30 ɗinsu to zaki samu masu kuɗi ne dai gaskiya, kuɗin ma kuma irin kuɗin gaske. Saboda duk wani kuɗi yanzu mutane sun mai da hankali akan sayan abin da ya zame musu dole, ba abin da bai zame musu dole ba.
Dole.
Sannan bayan nan idan kika duba kika ga yanzu mutane sun zama kowa a wuya yake, abu kaɗan sai kiga mutum kin takale shi abin da bai taka kara ya karya ba, ko kiga
Sosai.
Sai a mai da shi faɗa.
kuma mutum ya fito da sassafe daga gida, da sassafe kan ai ya kamata kin gane ai ko gaisa ce a gaisa cikin mutunci da sauransu. To amma sai kiga fuskar sa haɗe, ki tambaye shi me yake damun shi, shi kan shi bai sani ba. Sannan kuma daɗin daɗawa shine abin takaicin da ya fi damuna, abin ya tsaya min a rai.
Wato abin da ya fi damuna shine zaki kalla ba wai salary ɗinki ba ne ya ƙaru a wajen aiki, ba earning ɗinki ba ne ya ƙaru.
Bai samu.
A matsayinki na wanda kike business ko kake business, ba wai ribar ka bace ta ƙaru, a'a, kuma kaya ya hauhawa, komai ya zama expensive, ya yi tsada.
Sosai.
Idan kina da wani kuɗin da zai zama ne cewa zai siya miki atamfa ce da ki kai ɗinki kiwaye, to yanzu wannan kuɗin a iya atamfan nan zaki kashe ta, baki kai ga tela ba. Idan kina da kuɗin da zaki je ki sai kayan abinci ne, yanzu baki duba ki ga jiya jiya nan bana manta nake magana da wani, ya ce yanzu ya je ya so abinci, wai rabon shi da sai katan ɗin abinci katan katan, wai yanzu ya je ya saya saboda zai tafiya ya daɗe. Wai abin da ya bashi mamaki shine wai ya bar katan ɗin spaghetti da katan ɗin madara a dubu wurin nawa, yanzu ya ce wai kuɗin ya ninka wurin kashi uku. To abin da muka zo na muka yi ta tattauna da shi, sai muka ga abu da yawa wanda muke amfani da shi ne yau da kullum, kuɗin shi ba wai ya hauru da kashi ɗaya ko biyu ba ne ba, a'a, da kashi uku ya hau.
Komai. Gaskiya. Shine inflation ɗin.
Duk abin da zaki zauna ki lissafa yanzu kuɗin shi ya ninka ne da wurin kashi uku, ba wai kashi biyu ba. Sannan kuma magana da na faɗa na kan cewa duk mutumin da kika ga yake rayuwa yanzu, to yana sayan abin da zai mai amfani ne, ya daina sayan abin da bai zama masa dole ba. To kin ga tattalin arziki ta yi ƙasa, dole zaki ga hankalin mutane ya tashi.
Gaskiya ne.
Ai bayan
Gaskiya ne. To Anty Binta, ko za ki ma a ɓangaren ilimi, education?
Allah dai ya kawo mana ɗauki.
To, wato dai maganganun da kuke yi gaskiya akan ci gaban ƙasa na Najeriya, kusan ba za a ce gaskiya an samu ci gaba ba.
Gaskiya kam.
Sai dai a ce kawai mun gode Allah, domin ko a wani hali kake ya kamata ka kasance mai godiya Allah.
Sai ka zama mai godiya.
In kika yi duba da harkar ilimi, musamman matakin farko na firamare, wanda yake dokar ƙasa a Najeriya ta ba da provision na wannan universal basic
Gaskiya ne.
Basic
Basic
education.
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 Wato a Hausance yana nufin ya zama na kowane yaro, komai talaucin iyayensa, komai ƙanƙantarsa, daga dai shekara 5 ɗin nan dole ya sami matakin farko na firamare da kuma zuwa junior secondary.
Yaro ya je makaranta. Sosai.
Wato dole ne ya zamana an ba da shi. Wato lalacewar ilimi ta fi katutu a wannan ɓangaren. Domin kina iya shiga wani ajin ki tarar ma kwata-kwata ba su taɓa ganin malami ba har a yi hutu.
Gaskiya. Wayyo Allah.
Ko kuma ki je ki tarar malamin ma bai san abin da zai koya musu ba, shi kansa yana buƙatar.
Koya musu ba. Haka ne.
Sannan in kika ɗau matakin sakandare, za ki ga yanzu an samu bambanci tsakanin makarantun kuɗi da makarantun gwamnati.
Haka ne.
Idan yaro ya yi makarantar gwamnati, kafin ma ya samu kuɗin da zai biya kuɗin jarabawar JAMB da sauransu, za ki ga tun daga nan ilimin ya katse. Sannan wanda suka je jami'a yanzu kowa ya san cewa wata kusan 7 kenan an shiga na bakwai ana zaune a gida.
Ana gida.
Yau yajin aiki, gobe yajin aiki. 2020 lokacin COVID an yi shekara guda ana yajin aiki nan, to wannan ma ya ɗauki hanyar shekara guda ɗin.
Hanya, gaskiya ne, gaskiya.
Sannan ko a wancan satin da muka shiga, ministan ilimi ya yi magana akan cewa shugaban ƙasa ya ba da directive na sati 2 ya tabbatar an koma.
Ga shi yanzu sati 2 babu.
Shi kuma ilimi muddin ka bar shi da kwana ɗaya zai baka da kwana 10.
Sosai kuwa,
Haka ne.
To duk abin da aka ɗora a wannan shekara an yi wata 7 ya rushe, sai dai a fara daga farko.
sosai. Oh, ya salam.
Kuma ba za a fara da farko ɗin ba.
Haka ne.
Na.
Sannan kuma babban matsalar da take addabar harkar ilimi a Najeriya shine waɗanda ma suka yi ilimin suna da digirin a hannu, suna nan a zube a gida. Da kin ce ga aiki ƙwaya ɗaya, akwai wani aiki da na samu na NGO ne. Na kai wani group na mata da suke sun kai wajen 7,000 a group ɗin. Na ce ga aiki ko da mace da za ta yi, wallahi matan da suka turo min CV a rana ɗaya sun kai 500.
Wai, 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 wai.
Aiki ƙwaya ɗaya. To sai waɗanda ma ba su yi digirin ba sai su ce to me amfanin digirin tunda ba a samun aiki.
Wannan na mai rabo ne.
Haka ne.
Ilimi masu shi ma yanzu in kin ɗauke su aiki sai ki gani ba sa nuna cewa wai sun ma yi ilimi. So a ƙasa ɗin digirin ya zama shirme, wanda suke zuwa ƙasashe masu arha ɗin nan su Ghana,
Su ba su iya ba.
Su Cotonou.
su wannan, su Kwatano, su Mali, su waye, duk inda kika san ana karatu za a gudu, har Uganda ake tafiya daga Najeriya don tsananin lalacewa wai nemo digiri. A kawo shi kuma babu wani ilimi a ciki. Namu na gidan yaro zai zo miki yayi digiri a mass communication, in kika bashi ya miki transcribing ɗin abu ba zai iya ba, ko da Hausa ko da Turanci.
Ba zai iya ba.
To an yi rushing
Allah,
Ilimin ya lalace
ɗinsa, an yi rushing ɗinsa,
Allah, Allah.
at all levels, a kowane mataki na ilimi, ilimi ya lalace.
ina zai iya? Ba lokaci ai.
To kin ga wai ana maganar ma hanyoyi na titi kenan.
Haka ne.
In kika duba za ki ga ba wai ko jihohi ba, ba kuma titunan tarayya ba, kisan ko wani akwai state roads, akwai federal roads.
Haka, haka.
To ba Ba na state ɗin ba, ba na federal ɗin ba.
Ba na ƙwarai.
Duk lokacin da za mu samu titi mai kyau wanda yake noma a ƙauye zai ɗauki kaya daga nan inda ya noma
Ƙwarai.
Haka.
ya kai shi cikin gari kasuwa, to sai dai idan lokacin siyasa ya zagayo, lokacin ne ake yin taɓa lashe wanda za a yi maka yawa na ɗan wannan lokacin.
Feeder road ɗin nan. Bata ma kai feeder road ba ko?
Gireda.
A sa
Shine kawai zaki ga mutane
Kawai a yi gireda, eh.
gravels a wurin ba?
wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da har ya sa su kansu kayan abincin suke yin tsada, because idan ka ɗibi kaya daga ko gonanka ko dai can wurin da kake yin nomanka, za ka ɗauka za ka kai, dole ne hajiya ko kuɗin mota sai ya ƙaru, domin titin da zaki ɗauka ki kai ko 30 minutes ko kuma awa ɗaya daga inda kika ɗibi kaya zuwa inda zaki siyar, yanzu saboda lalacewa hanya sai an ƙara miki kuɗi.
Za ka fito da shi. Haka.
Za su ce in da suna yin awa ɗaya, yanzu sai sun yi awa ɗaya da rabi ko sun yi awa 2.
Sai an ƙara.
In da suna sawu ɗaya a rana ko sawu a'a kamar ma dai ko in da suna sawu uku huɗu a rana, yanzu sai dai su sawu ɗaya, sawu biyu.
Kin ga mai ya ƙaru kenan.
Tunda
Saboda
Hanya ba.
ba hanya.
haka za su ƙara kuɗin akan wannan. Ke ma kuma in kika ƙara kuɗin da kika biya na mota, sai kin fita a cikin kuɗin abinci.
Haka. Sosai.
To a ce ma wannan wai an gama da titi, sai kuma ga jirgin ƙasa. Duka mu duk mun san abin da ya faru.
Ƙwarai.
Shi ma an gudu ne ba a tsira ba. Ka shiga jirgin ƙasa ma saboda titi ba shi da kyau, nan ma kuma ga tashin tashina, kana tsoro ka a sace ka, ko kuma kar ana cikin tafiya a daji jirgi ya yi park ya tsaya,
An sace ka ba?
Gaskiya.
a rasa ma ta yaya za a yi, ko kuma a ce wai jirgi ba mai.
Za a bi ba haka.
A wannan Najeriya namu shine za a ɗauki jirgin ƙasa daga Kaduna zai tafi Abuja, wai sai ya tsaya a cikin daji saboda ba mai.
Haka. Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Kin ga ya nuna cewa ma ba mu san ma me muke.
Sosai. Ba mai ba, lalacewa don ni na taɓa shiga jirgin.
Ai akwai na rashin mai, akwai na rashin mai, ƙwarai
Oh, kin taɓa
Akwai rashin mai, eh, aka
kuwa akwai na rashin mai.
Inna
kuma aka zuba.
Ya nuna ba mu san ma me muke yi ba kenan.
lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka tafi gona baka tafi da su abin nan ka ba, su axe da cutlass, ko kuma ka tafi makaranta ba littafi ba biro, za ka yi
Fatanya.
Gaskiya.
tafiya amma ba amma duba ya level din mai.
Gaskiya.
Jirgin sama kuma yanzu dama sai a wane da wanan ma sai wane ne su ne suke shiga jirgin sama
Ƙwarai.
Gaskiya.
saboda tsada na kuɗin abin nan
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya.
tiketi da kuma tsadan man shi kan shi wanda ake sawa a jirgin sama ya sa yankan tiket ɗin jirgin sama ma ya zama tashin hankali.
Rayuwa. Haka. Ya zama tashin hankali.
In har za a yi biki, da ki shiga jirgin sama ki je garin da za a yi biki, sai a ce ai hajiya ba komi, da ki zo gara dai hannunki ya zo, gara ki aika musu da kuɗin tiket. Wannan abu ne da yake faruwa.
Gaskiya.
Da har za ki samu canji ma.
Gaskiya ne.
Yana faruwa, is the reality, ba wani abu na ɗin yauwa, babu wani ɓoye-ɓoye.
Eh, gaskiya. Ɓoye-ɓoye. Eh, gaskiya.
Abu ne da duk inda ka je kukan da za a yi maka kenan. Ko bashi yanzu kake bin mutum, saffa saffa kake mishi, saboda ka san shi ma babu wanda ma ya kamata ya baka kuɗin naka, shi ma ba shi da shi, in dai ba sata kake so mutum ya yi
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya.
Ga ajujuwan ma duk yana leaking na makaranta an fara ruwa.
ba. So abin ne ya yi yawa. Za ki gani lalacewan hanyoyinmu shine yake ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suka kawo mana taɓarɓarewa ta kowane irin abin nan fanni a Najeriya.
Wallahi. Ƙwarai.
Sai dai Allah shi kyauta.
Haka ne. Ga kuma na ɗauka zaki maganan wutar lantarki.
Ai ni na wutar lantarki ma,
Kin san wutar lantarki ma tana ɗaya daga cikin
Worse kenan.
yanzu kin san an ce wutan damuna, duk wannan wutan da muka ga muna samu, wutan damuna ake kiran shi saboda in ruwa yayi ruwa yayi ruwa, su ma kansu ya cika musu dam.
ƙalubalen da muke samu. Dama na saboda ruwa ko?
So gara kawai su saka muku wutan ku je can ku karata.
Haka.
Sai ki ga yanzu duk gidaje ma in kin je duk sun kashe freezer, to ruwa yayi sanyi yayi kankara.
Ruwa ya sanyi gaskiya.
Amma a lokacin da ake buƙatan wutan shine zaki ga babu.
Lokacin azumi. Ha. Bari kawai.
Mutane sun sha yin sahur a duhu, sun
Wallahi.
Haka ne.
sha yin buɗe baki a duhu, an sha yin bacci.
Ƙwarai.
Shine zaki ga har a irin kafafen sada zumuntan nan akwai blogs ɗin da suke cewa da Allah duk waɗanda za su shigo gidan mutane, don kaga ƙofa a buɗe ka bubbuga sai an ce ka shigo, saboda lokacin zafi an ɗan saka ya ƙofa ne saboda a sha iska.
Ah, dama. Wataƙila an waje iska.
Ƙwarai.
Mata ko suna da ɗaurin ƙirji ko kuma irin sun ɗan cire gyale saboda zunzurutun zafi,
Gaskiya.
Zafi wallahi.
Gaskiya ne.
ba don komai ba saboda babu wuta.
Ba wuta.
Masu shaguna ma za ki ga suna cire kuɗin abubuwan da suke sayarwa ya ƙara tsada saboda sai sun sa mai. Mutane suna running business akan generator.
Haka ne.
Don Allah, wani irin ƙasa muke ciki? Saboda Allah, saboda Annabi, wai kina business amma kuma kina kuma sa mai ki fueling generator da zaki kunna shago.
Sai kuma ga shi uwa uba rashin security, rashin tsaro.
Ƙwarai.
Rashin tsaro wanda ya mana katutu sosai, rashin tsaro ga
Shine ma babban matsala.
Wallahi.
sace-sace ga dai abubuwa da yawa da suke faɗo.
Wallahi.
Shine ai na ce ɗin ci gaban mai shiga mai haƙa rijiya.
Ƙwarai da gaske.
Ai fa
Ai yanzu dai ba mu ga abu ba to amma
gaskiya ba
Ga rashin tsaro,
dai
mu gani ba.
Wallahi.
Boko Haram shekara 10 sha wani abu har yanzu an kasa maganin
Boko Haram
Anti
wannan abu.
haka.
Binta, kina magana Boko Haram kidnapping yawwa ni shine ma abin da kidnapping ɗin nan yanzu duk shine abin da yafi damun al'umma wallahi.
Ga satar mutane da ake yi, eh? Satar mutane.
Kin san akwai wani abin nan
Ubangiji Allah dai.
Mm.
malami wani wa'azi da na gani da ya ce Baba Buhari mun gode, ya ce mun gode, ya ce amma inda ma za mu koma yanda muke a da.
Eh.
Kin san a da lokacin da ake kukan nan, ya ce ba mu son ma ci gaban mu koma yanda muke a da.
Eh. A da ana kuka.
A da in ma ya ishe mu.
In dai wannan ne ci gaban ba a
In
To tunda
koma baya.
dai wannan shine ci gaba.
shine ci gaba. To alhamdulillah
Allah ya kyauta.
Mm.
mun gangaro gaba.
To.
Ban san wa zai fara ba.
Mm.
A duk shirye-shiryen nan da muka yi na shekara guda, Da muke ta fafatawa da wanda muke dariya, wani mai kuka,
Mm.
Gaskiya.
wani airaha. Shin wanne ne ya fi baku sha'awa? Aisha, ko za mu fara da kina ga kina kallo na kina karkaɗa kai.
A baki faɗa abu guda ɗaya ba ne, wani kuma a sauka da ɓacin rai da komai, babu wanda ba a yi.
A'a, ai shine na ce wani muna kuka, ai shine bacin ran ai.
Gaskiya.
Wallahi.
Gaskiya.
Akwai shirin na sani da sai da aka dan dakata muna ta kuka na yarinyar da aka yi
Haka ne.
Na child abuse.
fyaɗe ɗin nan.
Haka ne.
Eh, to amma ke wanne ne fi baki sha'awa, wanne ne the best topic da aka yi?
Gaskiya kam. To gaskiya ni best wanda zan ce akwai waɗanda suka fi burge ni da yawa, amma gaskiya zan ce kusan wanda na samu waya, idan kin san duk irin wannan kana irga kai ma ci gaban da aka samu ai.
Eh, eh, haka.
To da na tattara na gani duka wanda muka a wannan, ni dai ta waje na irin wayoyi da na samu da saƙonni ya fi yawa akan wanda muka yi magana da Dr.
Eh,
Hauwa akan maganar rashin haihuwa ɗin nan.
eh, a'a, ai za mu zo gaban na mutane.
Ina zuwa, na sani ina kai ki ni nawa kaina.
Eh, naki ɗin ke.
Na fi jin daɗin wannan ɗin saboda na fi samun comment akan mutane sun ƙaru sosai.
Eh, yawwa, aha, to
Sun samu, akwai friend ita wanda take very close da ni ba ta haihuwa.
haka. Eh,
Hankalinta ya kwanta sakamakon tattauna wannan issue da muka yi.
ishin da aka yi
Ta ce alhamdulillah ashe ba ita ɗaya bace ba. Muna duba comment
Haka ne.
best topic haka.
da saƙonni da muke samu, kin gane? So wanne yasa ni na ya zama best topic ina ever gaskiya.
Haka. To Anti Binta fa?
Best topic ɗina gaskiya, wato wane irin maudu'i muka ɗauka wanda ni a ganina ya fi wato kowanne ƙayatarwa. Akwai wani maudu'i da muka yi magana akan wato jinkirin aure na 'ya'ya mata. Ni wannan gaskiya ya fi min daɗi saboda ci gaban da na samu da kuma mutane da yawa.
Da suka miki.
Domin a lokacin da muka yi wannan na sami wato message da calls da waye ya kai 500, da yawanci kuma daga 'yan mata masu tasowa wanda sun kai auren amma sun sami jinkiri. Wato sai suka ce mun ƙara musu gwiwa, mun ba su damar wato su fuskanci abin da suke yi a rayuwarsu a
Ƙwarin gwiwa.
Haka.
wannan lokacin, maimakon su matsanta su zafafa neman miji wanda ke jawo musu wato rayuwa ta halaka ko
Haka. Shiga rigima.
Matsala gaskiya ne.
shiga wata rigima.
To Hafsa.
Ni nawa maudu'in da ya fi ƙayatar da ni shine na auren dole wanda muka yi da Malama Umar Kulsum. Gaskiya na so wannan saboda wani abu ne da zan ce dama ina ta Allah Allah in ga ko a wani tasha ko a wani forum haka an yi magana akan wannan shi kanshi abin, domin yana ɗaya daga cikin abubuwan da zan ce yana haifar da matsaloli bila adadin matan da ake musu auren dole.
Haka. To ni kuma wanda ya fi min shine wanda muka yi da Dr. Asma'u na shaye-shaye.
Eh, gaskiya.
Wanda a gaskiya a lokacin da muka zo muka yi da ita, in kun tuna hankalinmu ma ya tashi. To abin da ya sa na fi son shi saboda ana gama ana nuna shirin, ba a gama ba aka fara kira na a waya, waɗanda kuma wasu akwai sanayya sosai da su. Don Allah za a iya ba mu lambar dokta saboda ɗanki ma yana da wannan matsalar. A ranar da ya kafin gari ya waye na samu wajen kira 50.
Wow.
Ƙwarai.
To a nemin na farko sai na kira ta, na ce ki haƙuri na kira ki yanzu, na ce akwai mutane da yawa da suka kira ni suna so in ba su nan baki. Ta ce da Allah a ba su. Na bar har sai da ta kai gaban da ta ce dan Allah hajiya kawai ki ba su, su ce kawai daga gurin ki ne, ba sai kin gaya mun ba, ai munan zo ne dan misa da katin jariya.
Haka ne.
To wannan abu ya mun daɗi gaskiya. To sai kuma a cikin wanne ne fi muku raha, wanda aka yi dariya aka ji daɗi dai a cikin shirin? Yau muke wato hidima ko muke celebrating shekara guda na shirin Mata a Yau.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
To Hafsa, kin yi tunanin?
A'a, ai dama a tunane na nake.
Ai abin da yawa an tali ba sai
To
Gaskiya
da tuna
da yawa kai ka
ina ta tuna
episode ɗin da yawa fa gaskiya
abin da wanne ne za ka yi?
in wani ya zo min sai kuma wani ya
wallahi.
Wani ya shigo.
shigo.
Ya shigo sai ki ji wani ya fi wani.
In wani ya zo sai kuma wani ya shigo.
To wato dai shirin Mata a Yau dai ya taɓa jama'a, ya taɓa mata, ya taɓa maza.
Eh, gaskiya ne.
To alhamdulillah, dama abin da ke na wannan shiri dama makasudinsa dama don a canja rayuwa, amma fa ba wai mara daɗi ba, daga mara daɗi zuwa mai daɗi, a samu kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata kuma tsakanin 'yan uwa da abokanan arziki.
Gaskiya ne. Maƙasudinsa gaskiya ne. Haka ne. Da abokan arziki, haka ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne. To.
To Hafsa,
Ni best moment ina wanda ya fi min raha, don har yanzu duk sanda na kalla sai na yi dariya, shine na Hajiya da abin nan, da marriage counselor wanda ya zo ɗin nan.
eh, kina Anti Binta?
Wannan gaskiya ya min daɗi, musamman a lokacin da yake magana akan yadda mata suke bari masu aiki, yadda mata suke bari masu aiki suna ƙwace musu mazaje,
Anti Binta, kin sha kunu, kin yi magana, an da ke ake magana fa. To an yi magana ke da marriage counselor.
Haka.
irin abin nan matakan da ya bayar
Eh.
Gaskiya ne.
akan cewa in kika bi namiji ba zai ƙwace miki, yar aiki ba ta ƙwace miki ba.
Yar aiki ba za eh, haka.
Sai ita kuma Hajiya kuma tana nuna mishi cewa to ai shi namiji ba kuturu ba ne kuma ba gurgu ba ne, akan me yasa ba zai taimaka ba, tunda ana koyi ne da Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma ai yana taimakawa a
Alaihi wasallama.
Ya ce ƙwarai da gaske.
gida. Na yi dariya, na yi dariya, na gode Allah a wannan shirin gaskiya.
A wanda ya ce cokali ma sai mun wanke kar a ba mai aiki, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, sai kin wanke wa miji.
To ni gaskiya.
To Anti Binta, wanne ne?
To, ni kuma kin san wanda ya fi bani dariya, ya fi min daɗi, wato aka yi raha sosai.
A a eh.
Akwai wani episode da muka yi na tsaftar maza.
Haka ne.
Wato yadda maza za su riƙa tsaftace jikinsu.
Tsafta, haka ne.
Haka.
Wato abin da ya fi bani dariya shine da ake faɗan irin ƙazantar da maza suke yi. Sai Anty Halima ta ce wai idan mutum ya fito wai za ki gan shi firi-firi kamar biri.
Kamar biri, gaskiya.
Ya baki Aisha fa.
Ai baki sani ba, akwai ɗayan ƙara miki ta ce wani wata mata wai da aka yi aure, gajeren wandon in ya lanka ya wani tup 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 jaja, wai sai da ta ɗauke wandon ta je ta yar, sai ya zo yana ta nema.
Eh. Eh.
Da Allah dubi.
Kin ga wannan wurin?
Sai na ce wai ta yarda shi.
Na ƙara miki guda ɗaya. To kin ga wanda ya fi bani dariya, sai da na zo ina gani, amma lokacin da muke yi, eh, da na zo ina gani, kin gane, sai wata friend ita ta kira ce wai da Allah kina gani ko yanzu kuke?
To Aisha, ke ƙofa. Eh, ba za.
Sai nace eh, ba mu daɗe da gama ba. Ta ce ki je ki ga magana da kuke na mai maganin matan nan, an ɗau hayaki a tebul ɗin nan. Ta ce wata hango kanmu yana hayaki duka. Na ce mata kin manta wuta yake ba hayaki. Wai mai maganin matan nan mi kamin ɗinta dawo.
To ni kuma wanda ya fi bani dariya kuma na ji daɗin rahar na Anti Binta da Malam.
To.
Sanda ake na magana mai aiki ɗin.
Mm.
Kin san ya yi magana, za ta yi magana, zai magana, sai ta ce mishi, sai ice aikin aka barki duk zaki cinye gurin da surutu. Ta ce to ai kai yanzu duk zaka cinye gurin.
Ƙwarai kuwa za ki cinye lokacin.
Ni ban cinye ba.
Haka ne, ƙwarai kuwa, haka ne.
Wai zan cinye lokacin ba, na ce
Eh,
Za ta cinye
ai kai ma cinye
za ki cinye
lokaci, kai ma
lokacin
Ke ma
cinye
za.
cinye lokacin zaga.
lokaci. Wannan ma na yi dariya. Sannan da na koma eh, sai kuma da na koma sai ina ta tunani, na ce ah, so in aka tambaye ni a shiri haka, in aka gayyace ni aka ce wanne ne fi da, na ce kawai da ice din wai ko cokali sai mun wanke, sai na kalli duka idan mu kuwa sai ta eh?
Amma mutane sun so wannan. Mutane sun so wannan.
Ta ai malam ya tsaurara ne malam, gaskiya ya tsaurara da yawa ce ko
Gaskiya.
Wallahi to wani shiri ne kuma ya fita da hankali wanda ba a so shi ba, worst moment ɗinmu da muka tattauna?
cokali ba. Wato gaskiya zan iya cewa ni dai kin fara da ni daga wanda muka yi kukan nan.
Mhm. Haka.
Na so baƙuwan nan tamu da muka gayyata na ranar ta samu halarta, to amma duba da yanayin abubuwan da suka sha kanta, matar gaskiya 'yar gwagwarmaya ce, tana ƙoƙari.
Haka. Mm. Sosai.
So da in zaki duba ki ga Anty Halima, duk mutumin da zai gudanar da irin wannan abubuwa yana ganin abubuwa da yawa kuma yana ji. Wani lokaci zaki ga in baka yi hankali ba depression da su bipolar nan duk sai ya kama ka.
Mm.
Sosai.
Saboda abu ne da kake dealing da physical abu.
Ka gan shi ƙuru-ƙuru.
Za ka ga abin da yake faruwa ƙuru-ƙuru, a ce an yi wa ƙananan yara irin wannan abubuwan kuma na kusa da su.
Fyaɗe. Hafsa?
Ni ma dai gaskiya wannan ɗin shi ne. Dan bana manta ko bayan kukan da muka yi a nan ina driving zan tafi gida sai da na ƙara yin kuka.
Mm. Gaskiya.
Saboda kin san an ce idan ka sa kanka a cikin yauwa wannan halin da mutum yake ciki, wallahi kawai tunanin abin tsigar jikina ya ta tashi.
Matsayi. Haka. Anti Binta?
To, gaskiya kamar yadda suka faɗa, wannan show da muka yi na yara ɗin nan da ake wa fyaɗe, child abuse, ya tada hankali sosai.
Mm. Mm.
Na ga kuna ta kuka, gaskiya ni ban sami halin zubar da hawaye ba, don shi kansa kuka kin san an ce wato sauƙi ne.
Ƙwarai. Sauƙi ne.
To ni gaskiya ban yi kuka ba saboda sanin cewa dama waɗannan abubuwan suna faruwa, kuma na ga abin da ya fi haka ma.
Mm.
Na yi aiki a ɓangaren HIV kusan shekara 5. Na ga matan da mazajensu suka lakaɗa musu duka kawai don an same su da cutar HIV, duk da su ba a yi musu test ba. Wata matan ma dukan kawo wuƙa, in kika ganta ba za ki ƙara kallo ba. So kuma duk irin zalunce-zalunce da ake wa mata da yara, ina gani kuma na sani, kuma muna aiki da irin waɗannan cases ɗin. So gaskiya in dai ka ce kullum kuka za ka yi, sai dai fa kai ta yi kullum. So zuciyarka ta riga ta yi ƙarfin da in ka gani ma sai dai kai kukan zuci.
Mm.
To gaskiya ni ma kusan zan ce shi ɗin ne wanda ya fi my worst moment gaskiya, amma kuma ta yanda na samu waya da message sai na ga cewa to ma dai ni cewa my worst moment saboda an samu ci gaba sosai. It's my worst moment gaskiya.
Gaskiya.
Amma kuma abin da i biyo baya sai mu ci alhamdulillah, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, tun da dama mun yi shi ne don wayarwa da faɗakarwa, kuma alhamdulillah an samu wannan wayarwa da faɗakarwa.
Kuɗin sabulu.
To a cikin shirye-shiryenmu da muke ta yi, shin akwai mutane ko da duk da dai kun fara faɗan wani mu tattauna shi sosai, ko ta waya ko ta text ko ta abin nan da suke mana waya, mu fara da wanda suke appreciating abin da muke yi, suke mana godiya. To Anti Binta, ko za ki fara?
Ni gaskiya da muka fara shirin Mata a Yau, ban ɗauka cewa zai zama kamar ruwan dare gama duniya ba.
Haka. Gaskiya.
Sai wata rana da na je wani guri wanda yake ya danganci aiki da hukuma, sai wani wato wanda ake cewa public prosecutor, wato mai kai mutane a hukuntar da su.
Hukunta, eh.
Sai muna ta aiki tare da shi, amma sai ya ɗan ja ni gefe ce, "Hajiya, dan Allah ina so mu yi magana da ke." Sai na ja muka tsaya, sai ya ɗauko waya shi ce, "Dan Allah dan Annabi ina so ki magana da uwar gidata."
Ƙwarai.
Na ce to, muka gaisa.
Ƙwarai.
Sai bayan mun gaggaisa da su sai ce, "Hajiya, ke kika ɗinke wannan auren, da ke da mutanen da kuke Mata a Yau, ladan haɗa wannan auren mu zauna lafiya yana hannunku."
Allahu akbar. Alhamdulillah. To alhamdulillah.
To irin wannan wallahi azim ya faru da ni ya fi 20 a cikin garin Kanon nan.
Ƙwarai da gaske.
So a lokacin ne na gane cewa wato aikin da muke, jihadin da muke yi, wallahi ya fi ka ɗau takobi ka bi titi.
Gaskiya ne.
To kin san yau abin namu tattauna ne akan abubuwan da aka ci gaba da kuma samun ƙaruwar da aka yi.
Iya, haka. Da mutane da suke abin nan suke yabawa.
Gaskiya ne. Suke ba gaskiya ni Ni gaskiya babban zan ce na samu yar uwa a shirin nan, wanda zan ce a dalilinta sai da na yi tattaki na je na har aurenta.
Da godiya.
Zan iya cewa to ba wai musamman ba, akwai abin da ya kai ni kuma na samu na je auren nata, wanda zan iya cewa auren ya kusa ya lalace, amma a dalilina abin ya karu.
Haka. Haka. To
Sai dai mu ce mun gode wa Allah.
To Hafsa.
To ni gaskiya zan ce abubuwan suna da yawa, kuma ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da zan ce na yi making a difference akan wannan shirin ya danganta da wani topic da muka yi akan na uwar miji, wanda akwai wata wanda ta yi min magana ta page ina na social media, ta ce min gaskiya ita ba ta shiri da uwar mijinta, kuma ba wai ita ko tana nufinta da wani mugun abu bane, amma kawai yadda ta ga cewa irin abin ya yi yawa sai ta tsaya irin ta tsaya yawa sai ta ɗan ja baya.
Mugun abu ba. Sai ta ɗan ja baya.
Ta ce amma abin baya mata daɗi.
Ya, ba daɗi, ai, uwan miji.
Baya mata daɗi. To da muka yi magana da ita, na nuna mata cewa ai ta yanda komi kin ga a rayuwar nan siyasa ne, ta yanda idan ka fahimci mutum, an ce in ka san halin mutum ka ci maganin zama da shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
So in kika duba kika gani, ita a nata magana ta ce mata ce mai son nuna isa.
To sai a bata isa tun
Komi ta fi son sai dai ita abin da ta faɗa din za a yi. Na ce to ai kuma a haka in zaki bi yanzu mahaifiyarki wanda ta tsuguna ta haife ki, zaki ce in har ta ce miki ki abu, ba za ki ce ko da bai miki daɗi ba za ki ce to mama ba? To sai ta nuna min cewa tunda ta fara nuna mata ai ni na ma fi ma son ki ma akan ma shi wannan ɗan.
Shikenan.
Ta ce wallahi shikenan sai aka fara zama lafiya.
Ya zauna lafiya. To alhamdulillah, akwai wanda ya zo, in ba ku manta ba, ya zo ya ce yana son ya gan mu.
Na tuna.
Ni ya fare wa magana, ice akwai gyara, na ce to inda gyara sai ka haɗa mu gaba ɗaya. Ya zo nan ya same mu mun gama shiri.
Gaskiya ne. Haka ne.
To abin da ya bani sha'awa, kin san abin da ya faɗa, ya ce shekararsa zai a February 28 ga watan February nan muka yi mitin ɗin nan da shi a nan. Ya ce shekararsa zai cika shekara 63 a wannan shekara.
Shekara.
Zai shekara 63. Ya ce kuma kullum sai ya sha giya yake koma, kuma baya koma gidansa sai 12 ƙarfe 1 in kun tuna.
Haka ne.
Ya ce amma yana zaune yana kallon shi, ce bai taba ganin shirin ba sai ran nan kawai da safe, shirin nan da suke saka da safe, yana kunna sai gani.
Maimaici.
Sai ya ji ina magana, sai ya kira ta, sai ya ji wai kaman da shi muke magana. Sai ce dama kin san Hajiya Halima? Sai ta ce oh wallahi ban santa ba, a shirin nan na santa. Sai ce to jiki, sai ta tafi can. Sai yace sai ga Hajiya Binta, ke ma kina magana? Sai sake kiranta, yace kina nufin ki ce ita ma baki santa ba? Yace ni Hajiya Binta malama ta ce, ta koyar min a biyu, ke kina nufin? Ta ce wallahi tallahi ban san su ba.
Wai sai ya ga kamar matsalolin gidansa ne muke taunawa akan teburin Mata a Yau.
Ƙwarai, haka ya
Sai ya ce to aiko ya kamata ya zo.
Haka ya ce, ƙwarai.
Ya ce kuma da ya duba sai ya ga matsalan da ake samu kashi 85 laifinsa ne. Shi isa aka ice nan da nan ya kirawo ta, ya roƙi gafara, ice suka canja zama. In kun tuna, ice daga nan ma ice kuma a lokacin satinsa 4 ice ko kusa da kwalbar giya bai ji ba, in kun tuna.
Haka ne. Haka ne.
Ya ce kuma yana tashi yake tafiya gidansa, ya ce kafin ta dama ya musu abinci.
Haka ne. Haka ne.
To ni kullum abin da nake alfahari da shi kenan, wannan maganar mutum ya cika shekara 63 yana korawa.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
Yace amma sanadiyar shirin Mata a Yau, yanda muke ba da gudunmawa,
Gaskiya ne.
Gaskiya.
yasa ya daina. Na to ai alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya.
To alhamdulillah, mun zo gaba, amma yanzu kafin mu je, saboda duk wannan abin da muke yi akwai waɗanda suke taimakawa shirin yake zuwa akwatin talabijin.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya, su ne wuƙa, su ne nama.
Idan ba su ba za mu ba, amma ina son a gurguje kafin mu je, me shirin na yafi ba da ƙarfi dama gyaran zamantakewa, musamman na mata da miji.
Gaskiya ne.
To ko za mu sake tattauna, tunda in kun tuna sanda muka yi body shaming, wannan episode din na body shaming din, mun samu mutane, mace ta ce ta saboda tana da kiba ana kushe ta, miji ya ce kaza, duk mun yi wannan magana. To shin menene wani a gurguje, menene shirin nan ya kawo wanda ya sa mata suka samu self esteem, wanda na san mun faɗakar yadda mace za ta kula da kanta, yadda ki tuna kanki, ba ki ta ki kula da cin yara, ki kula da namiji, ke baki damu ki ci ba, baki damu ki abin nan ba. Maybe mu dan tattauna shi ko da minti 2 ne, in ya so sai mu tsallaka mu je wanda suke taimaka shirin yake zuwa, mu ji su kuma ra'ayinsu akan shirin Mata a Yau, a inda muke tattaunawa kuma yau muke cika shekara guda na shirin Mata a Yau. Kuma wanda suke kallon mu sun san mun tattauna abu baɗe da yawa a ciki. To amma ba za mu yi tuya fa mu manta da albasa ba. A duk wannan ci gaban da muka samu akwai ƙalubale.
Gaskiya ne.
Kuma kalubalen da muke samu, mun samu a wajen malamai wanda ba su fi biyu ko uku ba, mun samu a wasu sauran mutane wanda watakil ba su gane shirin ba ko ba su mishi kyakkyawar fahimta ba, ko kuma wasu ma ba gani suka yi ba, gaya musu aka yi.
Ba sa kalla. Ba sa gani.
To amma duk da haka mu a kullum wannan teburin a shirye ike da duk wani korafi da ake da shi a gaya mana, tunda duk abin da muke faɗa a wannan shirin dama abin da bincike nuna ne da kuma ra'ayinmu da kuma experience mu na zamantakewa da mutane.
Experience ɗinmu, yes,
Haka ne.
Saboda haka bayan da za a ce ka zo komai ka yi shi 100%, babu 100%, amma kuma mu mun yadda cewa akwai kurakurai.
Na.
Haka ne.
Kuma mun yadda mu a shirye muke, in akwai gyara aka yi mana gyaran, Allah da za mu ɗauki gyaran, tunda dama don jama'a muke ba don mu ba, ba kuma don ma'aikatan Arewa 24 ba ko kuma masu taimaka shirin izo.
Haka ne.
Muna yi ne don dama jama'a su karu kuma a samu kyakkyawar zamantakewa.
Haka ne.
To alhamdulillah, yanzu za mu je kamar yadda na ce an yi hira da waɗanda inda ba su shirin nan da bai je akwatunan talabijin ba.
To.
Za mu je mu ji irin shin yaya ma suke ganin shirin Mata a Yau, kuma menene ra'ayinsu akan shirin Mata a Yau. Watakila su ma akwai korafe-korafen, aka gaya mana sai mu gyara. Kafin mu je a saboda korafe-korafe da mutane suke, ɗaya daga cikin abubuwan da Arewa 24 ta yi shine ta tara kamar advisory committee, ta tara wani committee wanda zai dinga ba da shawara akan shirin Mata a Yau, inda akwai korafe-korafe ko gyara su za su yi mana.
Haka ne.
To haka ne aka tara su aka yi abin da ake cewa focus group discussion. Shi ma kuma Allah da za mu ji irin nasu tsaraban da aka zo mana da shi.
So abin da ya sa muka kira wannan taron shine muna so mu dan ji ra'ayoyin al'umma da kuma malamai musamman akan wannan shiri, tunda shine ne da gaskiya ya dan ja hankulan mutane da dama. Mata suna magana akan shi, yan matan ma suna magana, haka zalika malamai. Mun dan gagga wasu fayafaye da suka yi yawo a kafofin sadarwa inda malamai suka dan yi tsokaci akan shi. Sai muka ce to kada a yi shi a kafofin sadarwa, gara mu kira zama irin wannan yanda za mu ji daga bakin su me ya kamata mu yi wajen inganta shirin.
A shawarar da zan bayar, ɗaya daga cikin shawarar da zan bayar, akasarin mutanen da suke kallon wannan program ɗin mata ne Hausawa, 'yan arewa, musulmai. Kuma a arewacin Najeriya da al'ada da addini a haɗe suke. Saboda haka duk abin da za a yi, a duba irin mutanen da suke kallon wannan shiri da tarbiyyar mutanen da suke kallon wannan shiri.
Saboda haka duk abin da za a yi ya tafi da tarbiyya, ya tafi da addini, sai ya ƙara armashi. Amma a gani na shiri ne mai kyau domin yana da ilmantarwa, yana kawo waraka da matsalolin mata da yadda za su zamantakewa tsakaninsu da mazansu.
Tun farko na faɗa na ce ina da 'yan gyararraki akan wannan shiri. Ni a matsayina na ma'aikaciya na wannan sashi, ina da ja har yanzu zuciyata bata aminta in ɗauki babban mace, in ɗauki matsakanciya, in ɗauki yarinya, in haɗa su akan shiri guda ɗaya ba. Saboda akwai shirin da za a yi ya kamata a ce ya yi wa budurwa gingirin, bata ma san shi ba. Don shirin naku kuna yin shi abin da Bature yake cewa no holds barred. Wani lokaci kuna shiga cikin shiri da ya kamata a yi shi da 'yan jalabule kaɗan, wanda yake na mai yiwuwa manyan mata ne kamar mu masu shekara 50, 60 a duniya.
Yanayin da muke ciki muka zo. Dole idan kana so ka kira mutane ka ce musu ga wani abu da kake so ka miƙa saƙo, dole sai ka kalli su waye mutanenka, ya al'adarsu take, ya yanayinsu yake. Kowane gari da irin al'adarsa, kuma kowace ƙasa da irin al'adarta da kuma irin harshen da ya fi karɓuwa. Yanzu kana son misali ka kirawo matasa irin su zo akan shaye-shaye misali ko wani abin, ai ba za ka ɗauko mutanen da suke shekara 50 ko 60 ka ce su gaya musu cewa su daina shaye-shaye, sai dai ka ɗauko daidai da su kamar 'yan mata misali, ka ɗauko su daidai da su wanda za su gaya musu cewa wannan abin da suke ba daidai ne ba, za su ga cewa waɗannan sa'anninsu ne, gashi kuma yadda suka tsinci rayuwarsu mai kyau, ya kamata su yi koyi da waɗannan sa'annin nasu su yi abu mai kyau.
Kamar yadda 'yan uwana suka yi magana akan lafazi, gaskiya lafazi yana taka muhimmiyar rawa a wannan al'umma. Bana manta wata rana muna Hizba ne ana program ɗin, muka ji wani lafazin da wata ta faɗa a ciki. Dukkaninmu sai da muka ji irin dai ba mu ji daɗin wannan magana da ta faɗa ba. Kuma alhamdulillah a take aka yi waya aka gaya muku cewa gaskiya al'ummar mu ta Hausawa bai kamata a dinga irin wayannan lafuzzan ana yaran mu suna ji kuma mutane suna ji irin wannan ba. To kuma kuka anshi gyaran wannan, mun yi murna ƙwarai da gaske.
Shi shirin Mata a Yau, alhamdulillah, ya samu karbuwa. Ya ɗaya daga cikin program ɗin da ake saurara, kuma akwai malamanmu a ciki, akwai waɗanda duk sun girme mu a ciki, mun sani. A to batun abin da kowa suke ƙorafi a kai shine waɗanda suke gabatar da shirin a nemi masu aure, waɗanda suke da aure. In ma dai ba wai lallai tunda akwai wasu ɗin an san an yi auren, a ciki a dinga rubuta sunaye Mrs. Wance ko Miss Wance. Akwai indication kamar da talabijin za su an ce wane wane a ƙarƙashi, yana abin yana tafiya. An sa Miss ce ko Mrs ce kuma da sauransu. Da kuma batun shi kansa lafazi da way yanda ake magana, kamar irin an fito wani jihadi ko activist haka akan ake maganar, ya kamata a ɗan samu sassauci. Kuma duk sanda aka zo kan maganar shi, kamar yadda aka faɗa ɗin, maza akwai waɗanda suke ba da emphasis kamar abin dama akwai wani abu da yake damun wata a ciki, sai ta express ɗin shi al'umma su gani. An san ana gani an san akwai damuwa. Akwai wanda ya ce min wannan ko anya ko ba abin da namiji ya mata. Na ce wallahi dai ban san ba da tarihin wannan.
Kamar ni a yanda na fahimta, akwai wuraren da yake fito da abubuwan da ya kamata a ce kamar yana shirin ya nuna inda yana fitar da kamar mata waɗanda ba su da iya su faɗi wani magana da yake damun su, to yana taimaka musu wurin su saurara su ji gashi irin problem ɗinsu, gashi kuma an yi magana a kan shi wanda zai sa su samu mafita. Sannan kuma yana ƙoƙarin wurin fitar da salo na magana. Tabbas yana taimakawa mata waɗanda na faɗa ɗin cewar ba su da ƙarfin gwiwa da su jajirce su yi magana.
Don haka wani topic kuke tattaunawa, sai ku ɗora shi a sikeli. Ya cika wannan ƙa'idar? Idan baya buƙatar wannan publicity shi ku ƙyale shi. A samar da, in ba ku san yadda za ku samar da isolated problem yanda za a reaching out to waɗannan da ya shafa ba, sai ku nemi malamai ɗin dai tun wuri, sai a gaya muku hanyar da za a bi.
Malamai suna cewa mutane iri uku ne: akwai cikakken mutum, akwai mutumin mutumi, akwai rabin mutum. Mutumin da yake da ra'ayi kuma yana neman shawara, kamar ko yanzu da kuke da wannan kuma kuke neman shawara.
Zama cikakkun mutane. Kun gayyace mu kuma muna fatan wannan za ta ci gaba nan gaba. Shi shugaban majalisar malamai, kwanaki ana ta mana ƙorafi akan wasu gidajen rediyo da talabijin da suke wasu abubuwa. To yanzu an samu dama da kamar yadda kuka kirawo ma irin wannan zama, haka su ma sauran kafafen suke kira, wataƙila da ya rage mana irin halin da muka samu a ciki.
Wannan shawarwari da aka bayar da kuma waɗannan maudu'ai za mu je shi in Allah ya so ya yarda. Zan ce za ma mu yi alkawari waɗannan abubuwa da aka fito da su, insha Allahu da kaman gobe ma zan ce muna komawa za mu sake zama. Abin da za mu fara yi kenan, mu shigar da waɗannan maudu'ai da kuma waɗannan dukkanin gyare-gyare da kuka bayar da kuma shawarwari.
To masu kallon mu, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci a inda kuka ga bidiyo ɗin focus group discussion wanda aka tattauna. To da fatan dai idan akwai wani korafe-korafe ko canji, gashi dai muna da advisory board, za a yi kwamiti, a iya tuntuɓar mu ta nan ko kuma kafafen
kafafen mu na sada zumunta.
Sada zumunta.
Zumunta na mu na Arewa 24.
Haka ne.
To kafin shirin ya karkare, ko za mu ɗan yi ɗan takaitaccen bayani akan ci gaban da aka samu ko kuma wani shawara za mu ba mata don inganta zamantakewa, tunda shirin nan dama na gyaran zamantakewa ne. In kuma akwai wani abu da kuke gani ya kamata duk wanda aka zo kanta ta tattauna, to bismillah, Anti Binta.
To gaskiya ko da ma za a ɗauki shirin gabaki ɗaya a magana akan ƙalubalen da muka samu, ba isa zai ba. Amma ni dai abin ƙalubalen da na fi samu a wannan shiri shine wata magana da aka ji wani malami yana yi akan cewa wannan shiri na kashe aure ne, wannan shiri zawarawa ne suke yi da sauransu. Na yi mamaki saboda cikinmu ina jin babu wadda ta yi zaman aure ƙasa da shekara 10. Na yi shekara fiye da 30 ina rayuwa aure, 'ya'yana kansu su ma sun kai munzalin aure, babu wani maganan bazawara a cikinmu. Muna da aurenmu kuma mun san darajar aure, kuma mu musulmi ne. Duk da cewa mutum tara yake bai cika 10 ba.
Bai cika 10 ba.
Duk abin da za mu faɗa muna faɗa ne a matsayinmu na 'ya'yan musulmi, a matsayinmu wanda aka yi wa tarbiyyar musulunci, a matsayinmu na masu kishin musulunci. Saboda haka babu yadda za a yi mu raba zuciyarmu da addinin da ke cikinta. Kuma ko da muna da cikakken ilimin Arabiya ko ba mu da shi, dai an san cewa mun samu na addini. Ilimi dai wanda ake buƙata musulmi ya samu shine wanda zai aikata addininsa. Saboda haka maganan cewa saboda mun yi boko mun zama Yahudawa da sauransu, ko ra'ayoyin da muke faɗa na Yahudawa ne, wannan ra'ayin mutum ne kawai da zai faɗa yana daga zaune. Abin da ya sa ba mu mai da martani ba, saboda mu malamai iyaye ne a wajenmu. Su sun isa su gyara mana, sai dai yadda suka yi gyaran ne ba wai mu zai wa tasiri ba, zai tasiri akan yadda mutane suke kallon su ne. Domin in ka ce kai malami ne kuma maimakon ka jawo 'ya'yanka a jiki kana tsine musu, kana zagi, kana zagin su, to ai kai ne ka nuna kai ba cikakken malami ba ne.
Kana tozartawa.
Saboda haka mu abin da muke so shine abin da duk muke faɗa a nan gurin daidai iya iliminmu ne, daidai binciken da muka yi kenan. Wanda yake da shawara, mu 'ya'yan wasu ne, mu jikoki ne, mu kakannin wasu ne. Idan akwai shawara, ba mu wuce a kira mu a zaunar da mu a yi mana faɗa ko a ba mu shawara ba. Kuma a kullum daidai muke da mu zo ɗin mu ansa kira mu ji wata shawara za a ba mu.
Kwarai da gaske,
Saboda haka babu wani maganar Yahudanci, amma mun ɗauka cewa a rayuwar duniya kowane irin ɓangaren rayuwa ka ɗauka, Yahudawa ne, masu addinin Hindu ne, masu Indiyawa ne, ko meye na rayuwa akwai abin kirki da za ka ɗauka ka ƙara a naka rayuwa a matsayinka na musulmi. Saboda haka a kullum neman gyara ake yi, amma kushe da kuma wani tsangwama da zazzaginmu da waye, duk wannan ba zai hana mu, saboda mu abin da muke hangowa shine ta wace hanya za a kyautata rayuwar ya mace da kuma al'umma ga baki ɗaya, a gudu tare a tsira tare.
Haka ne. A Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Aisha, a gurguje.
To, kamar yadda kika yi magana a gurguje, wato zan ce kamar Anti Binta ta ari bakin mu duka ta ci mana albasa. So daga gaba ɗayan mu kowa in zai magana ina ga kusan zai maimaita rabi da kwatan abin da ta faɗa. To idan zan ƙara shi ne dai zan ƙara ne akan gaskiya kamata al'umma su dinga sanin duk wani abin da aka ce an kawo na ci gaba, a karɓe shi hannu biyu, a inganta shi kuma a mahimmanta shi. Definitely ɗan adam ba zai taɓa zama 100% ba. Kamar yadda kake tunani kai ɗan adam ne, to mu ma nan Mu ma ɗan adam ne. Dole akwai abin da za mu faɗa mai kuskure, akwai abin da za mu faɗa ba daidai ba. To amma aka ce wai mai son ka shi ke yi maka uzuri, mai son ka shi ke kiran ka yi maka gyara.
Ƙwarai da gaske.
Amma gyaran ba wai ta bullying ba, a tafi social media ana zagin ki, ana aibata ki, ke yar wani ne, ke uwa ce, matar wani ne, kin fito daga gidan mutunci, ke ma da darajar ki da komai.
Matar wani?
To in aka miki wannan zagin, yan uwanki ya za su ji, ƴaƴanki ya za su ji, iyayenki ya za su ji? Kuma ke da kika fito kina sadakatin jariya, wanda da yawan al'umma idan zaki sa musu wuka a wuya ba za su iya abin da kike yi ba. Wani ma in ya zo ya zauna a nan, da yawa muna samun mutane wanda sai dai kiga kafan mutum tana rawa, babba ne shi da komai, amma ba zai iya ba.
Ga hannu.
Za ki ga abu ne to wanda ya zama na kamar sadakatin jariya ne, abu ne sosai wanda ba kowa ne zai iya aikata shi ba. To maganan dai ɗungurgum shine dan adam ajizi ne. A riƙa mana alfarma masu kallon mu idan mun yi abu ba daidai ba. Kuma dan Allah, idan mutum ya fito a ƙarancin shekarun shi yana nema ya ba da gudunmawa a society din shi, a karɓe shi hannu biyu. Idan ya yi kuskure, a yi calling din attention din shi ta yadda za a mai, ba ta hanyar cin zarafi ba.
Gaskiya.
Na gode.
To, Hafsa.
To gaskiya ni zan iya cewa duk abin da suka faɗa shi zan faɗa, saboda haka zan tsaya a haka ɗin.
To shi kenan. To ni ma dai gaskiya zan ce duk kun riga kun faɗa. Abin dai kawai da zan ƙara a kai shine mu da muke kan teburin mata wanda kun riga kun faɗa, mu iyayen wasu ne, shekara ta 40 da ɗoriya da aure. Saboda haka duk wanda take da aure, ko sati 3 ta da aure, za ta iya zama kan teburin nan, za ta faɗi matsalolin da suke cikin zamantakewar aure. Saboda haka duk abin da muka faɗa ba ƙarya muke ba, amma ƙofar mu a buɗe take mu karɓi shawarwari daga duk wanda yake ganin zai ba mu shawara, kuma ba mu taɓa kin mu karɓi shawarwari ba. To a haka da duka duka nan za mu zo ƙarshen shirin namu na yau na Mata a Yau. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo daga akwatunan talabijin ɗinku, mu da muka gabatar muke cewa bisalam.